Sun kasance a tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kawo tasgaro da kuma duk abin da zai cuci addinin musulunci, su yi ƙoƙarin duk wanda yake cikin musulunci su fitar da shi daga cikin musulunci, wanda yake baya ci kuma su yi ƙoƙarin su hana shi shiga cikin musulunci. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun fitar da ku daga cikin addinin ku in sun sami ikon yin haka. To kaga shi yasa wannan abin da ya faru na shugaban Faransa, abin da ya dama ɗabi'ar su ce, al'adar su ce, kullun yaƙan musulunci suke, kuma shi ya ɗauko dalaba gambo a kansa, abin da ba zai iya ɗauka ba, ƙarshen rayuwarsa ba za ta yi kyau ba, kuma zai mutu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci saboda ya taɓa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a matsayinmu na musulmai dole mu fito mu nuna kishinmu da ɓacin ranmu da alhininmu da Allah wadai akan wannan abin da ya faru ga shi wannan shugaban a Faransa, da kuma haramta dukkanin hulɗa da mu'amala da ita wannan ƙasa. Saboda.